Kiran da zan yi ga waɗannan 'yan siyasar namu na kowace jam'iyya da kuma 'yan kasuwa da attajirai da kowa da kowa, su dubi girman Allah. Wannan yanayin da ake ciki, mutane suna cikin tashin hankali, wanda wani yana son ya samu abin da zai samu ya sa a baki, amma babu dama. Akwai masu gidauniya ta gaskiya ba ta buge ba, wa'anda a wannan gidauniyar nasu ba irin taimakon da jin kan da ba sa yi ga al'umma. Yau idan ka ɗauko wannan fitacciyar 'yar wasa Hausan, Hajiya Ambasada Fatima Isa Muhammad, wacce aka fi sani da Teemah Makamashi, kowa ya san jaruma ce a masana'antar Kano, kuma tana kuma jinin sarauta ce a matsayinta ta wacce a kwanan nan ma na ga an naɗa ta wato ainihin sarauniyar kwalliya da ado ta arewacin Najeriya, kuma ambasadan zaman lafiya ta arewacin Najeriya. Wannan abu an yi naɗi kan daidai domin an ƙara mata ƙaimi dangane da ta mai da hankali ta ci gaba da taimakawa mutane fiye da yadda take a yanzu. Tana da gidauniya wacce wannan gidauniyar duk inda aka zaga za a dinga jin ana maganar gidauniyar Teemah Makamashi Foundation, Teemah Makamashi Foundation. To irin waɗannan gidauniyar irin su ne wanda 'yan siyasa da attajirai ya kamata ku dinga zuwa kuna ba da gudunmuwa a cikin wannan gidauniyar, domin kowa ya san ita Tima Makamashin nan da kuɗinta da lafiyarta da aljihunta da abin da ta samu na kasuwancinta take zuwa take taimakawa mabukata.
Amma an ka ce haka, akwai waɗanda su ma an ga sun taka rawar gani wajen taimakawa mutane, musamman a Kannywood ɗin. Su kuma me za ka ce a kansu?
Su ma suna iya bakin ƙoƙarin su, ba za mu ce ba sa yi ba, Allah ya saka musu da alheri. Amma duk wata gidauniya, ina mai tabbatar maka, Teemah Makamashi Foundation wannan gidauniya ce ta gaskiya ba ta buge ba. Yau ina mai tabbatar maka a kwanan nan ɗin nan mun samu mun je mun musuluntar da maguzawa a ƙarƙashin wannan gidauniya ta Teemah Makamashi. Mun musuluntar da maguzawa wajen kimanin su 30, kuma duk waɗanda muka musuluntar da su mun ba su tufafi, mun ba su dukkanin abubuwan da ya kamata mu ba su, mun ba su jari, duk ƙarƙashin wannan gidauniya ta wato ainihin Teemah Makamashi, ƙarƙashin jagorancin ita Chairlady ta wannan gidauniya, wato Ambassador Hajiya Fatima Isa Muhammad, wacce aka fi sani da Teemah Makamashi. Ina gaya maka wannan gidauniya tana ɗiban marasa lafiya, tana ɗaukar nauyinsu, tana ɗiban 'yan makarantar sakandare da na firamare da jami'o'i, duk ƙarƙashin wannan gidauniya. A kwanan nan ma, nan mai ƙarshen wannan watan, cikin ikon Allah za mu ƙara tantancewa mu ɗibi waɗanda suke son su tafi makaranta na gaba da sakandare, waɗanda ba su da dama, ba su da halin da za su iya biyan kuɗin registration. Wannan gidauniya ta Teemah Makamashi Foundation za mu yi ƙoƙari mu zaƙulo mutane 50 mu fara da su domin mu ɗauki nauyin su ƙarƙashin jagorancin Ambassador Hajiya Fatima Isa Muhammad Teemah Makamashi.
Amma kada a ce a ɗawo ka zo ka yi talla ta kasuwar buƙata.
Ai ba wai magana kasuwar buƙata ba ce, mu ɗan siyasa ne, kuma ni ɗan siyasa ne national politics, ko ina mu muna da dama, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Amma ni kiran da nake yi ga dukkan tun daga kan matakin shugaban ƙasa mai girma Malam Ahmadu Tinubu zuwa gwamnan jihar Kano, umma Gawuna ne, umma Abba ne, duk wanda Allah tabbatar a kotu, muna kira ka yi ƙoƙari ka tafi da gidauniyar Teemah Makamashi Foundation domin a sa ta aljihun gaba, ba wai a sa ta aljihun baya ba. Domin billahi lazi la ilaha illa wa, ni a yanzu ban ga wata gidauniyar da take taka rawar gani, take shiga lunguna da saƙuna, ba fa jihar Kano kaɗai nake maka ba, duk jihohin da suke cikin arewacin Najeriya. Wannan gidauniya ta wato ainihin haji wannan Teemah Makamashi Foundation, gidauniyar nan ko ina tana zagayawa, ko ina za ta je, gidajen mahaukata, gidajen marayu, asibitoci, a je a kai musu kayan abinci da kwai da nama lafiyayye, wanda kai kana cin wannan ka dawo cikin hayyacinka. Don haka mu muna godiya ga wato ainihin iyaye, ga Hajiya Fatima Isa Muhammad Anti Teemah Makamashi, yadda kawai haifo mana jaruma adala aƙila ta san darajar Allah, take yin abu lillahi, take yin abu lillahi billahi. Kuma Hajiya Teemah Makamashi ne, duk abin da kike yi Ubangiji zai biya ki a ranar gobe alƙiyama, domin da ki ɗauki abu ki ba wa mutum, gwamnati ki ɗauko kayan abinci ki damƙa mutum ki ce ya je ya samu ya ciyar da iyalansa. Wannan shine muke kira ga wato ainihin 'yan siyasan nan da 'yan kasuwa da attajirai da duk wanda yake da dama, wannan gidauniya ta wato ainihin Teemah Makamashi Foundation, ku ɗauko wannan gidauniya ku sata aljihun gaba. Duk inda za ku tafi da ita, mai kayan abinci ne, mai kuɗi ne, mai magunguna ne, mai kayan tufafi ne, ku zo ku sa a cikin wannan gidauniya ta Teemah Makamashi domin a ci gaba da taimakawa bayan Allah, a ci gaba da fitar da al'umma ta cikin wannan raɗaɗin da muka tsinci kama a ciki. Domin mu ba za mu zargi gwamnatin Malam Ahmadu Tinubu ita ce ta cilla al'umma a cikin wannan kadamin ba. Shi Allah a koyaushe, shi Allah shi yake nuna shi Allah ne, shi Allah shi yake kawo sauƙi. Sauki a nema wajen Allah lillahi lillahi billahi, domin Allah nan Yana ganin kowa, da mai kyautatawa da mai cutarwa. Don haka muna godiya ne mai girma Ambassador Hajiya Fatima Isa Muhammad Teemah Makamashi, kuma sarauniyar kwalliya da ado ta arewacin Najeriya, kuma ambassador zaman lafiya ta arewacin Najeriya, domin kin san darajar ɗan adam, kin san darajar bayan Allah. Don haka Ubangiji Allah ya saka miki da alheri, da ke da iyayenki da dukkanin waɗanda suke tare da ke. A matsayina na mai magana da yawunta kuma mai taimaka mata akan abubuwan da suka shafi social media, ba abin da mu cewa Allah sai godiya. Muna samun addu'o'i daga bakin mutane, kuma muna isar da Hajiya Ambassador Teemah Makamashi, kuma tana jin daɗi, tana godiya ga dukkanin masoyanta.